Ranar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta duniya ana bikin zagayowarta ne duk 26 ga watan Yuni kowace shekara. Taken wannan shekarar shi ne "Akwai dalilai da suka dace a saka jari domin hana fataucin miyagun ƙwayoyi." Da yake bayyana aikace-aikacen nasu, babban kwamandan hukumar na jihar Zamfara, Awoleye Adeniran, ya ce hukumar tasa ta shirya gangamin wayar da kai daban-daban, musamman ɓangarorin da suka shafi makarantun sakandare da wuraren ibada, domin wayar da kan matasa kan illar shan miyagun ƙwayoyi. Adediran ya jaddada cewa hatta yawaitar ayyukan ta'addanci na 'yan ta'addan daji yana da alaƙa da yaɗuwar ƙwayoyi a tattare da matasa. Da yake bayyana nasarorin da suka samu, kwamandan ya sanar cewa hukumar ta yi nasarorin kama masu laifi 46, ta kuma gurfanar da mutum 20 a gaban kotu, tuni kuma an yanke masu hukunci. Sannan ta ƙwace tabar wiwi da sauran miyagun ƙwayoyi masu nauyin kilo 666 duk a cikin wannan shekarar. Haka kuma kwamandan ya shawarci gwamnatin jiha da ƙungiyoyi masu zaman kansu har ma da ɗaiɗaikun mutane da su sanya gwaje-gwajen da ke bayyana idan mutum na shan miyagun ƙwayoyi kafin ɗaukar shi aiki ko ɗaura aure, musamman wurin auren gata da gwamnati take yi. Mataimakin kwamandan mai kula da kai farmaki ga masu laifuka, Gazali Esgogo, ya ta'allaka nasarorin da suka samu zuwa ga kyakkyawar alaƙar su da sauran jami'an tsaro tare da haɗin kan da al'ummar jiha suke ba su.
Don ƙwaya gaskiya illata ba wuri guda ta tsaya ba, don ita ce uwar laihuka. Saboda da ka shiga shan ƙwayan, shi zai nuna maka in ka haɗa haka da haka da haka shi kenan ba matsala. Barayin da kake gani yanzu ba jika ce a nan gaban ka ba, wani zai sha ƙwaya, wallahi ƙwaya sai ta nuna mai zai zo ya ɗauki jikar ga wai baka gan shi ba.
Hukumar ta ba da tabbacin idan aka ci gaba da ba ta goyon baya, hakika za su yi nasarar kauda ayyukan tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin jihar ta Zamfara. Mashkur Musa, labaran NTA.